الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وقرة أعيننا سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa ahalullahi mahalarta wannan guri, gidan wannan bawan Allah masoyin annabi, yanzu yake bani labari da yake samun farin ciki, yake haskaka mun zuciyata ta bayanin da yake bani cewa wannan filin fa da muke cikinsa, wannan filin ya ajiye shi ne don yi wa manzo Allah hidima. Wannan filin ba abin da za a yi da shi sai hidimta wa manzo Allah. Yace kuma hatta ahalin gidansa da 'ya'yansa da 'yan uwansa da kowa ya san nan gurin ba wanda zai wani mallaka da shi sai na manzan Allah ne. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara arzikinsa, Allah ya raye zuri'arsa, Allah ya raye gidansa, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To duba da yanayin lokaci da kuma cewa an sani ranakun maulidi musamman a irin waɗannan lokuta, lokuta ne waɗanda ake buƙatar idan za a yi jawabi a yi su a taƙaice, domin manufan maulidi shine ta'azimi ga Annabi Muhammad, girmama shugaba. To manyan maluma za su zo, waɗanda kuma kowanne za ka gaba abu ɗaya ne a gabansa ba, abubuwa ne da yawa. Yanzu ga Shehu Malam Bazallahi an shigo, to yanzu a zo wannan babban malami a ce a ajiye shi, ita jira ita jira a karar kalla. Saboda haka dole al'amura su zo a taƙaice a taƙaice, domin mahalli ne na neman albarka da kuma neman dama ba abin da yake sawa a yi maulidi sai ɗabi'ul mahabbati. Wannan kuma mutane sai su ta mamaki, wai to ta ya waye zai ce shi ba masoyi ba ne? Malam, magana ta wuce hankalinka, abin ba haka yake ba, domin magana ce wacce take mai zurfi. Magana annabi ba magana wasa ba ce, magana shugaba magana ce wacce take duk inda hankalinka ya je gurin to an wuce ka a wannan gurin. Isa ka ji Allah ya faɗi wata aya ina cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu. Kaji nan gurin, kaji Allah ya faɗa yake wa yusallimu taslima. To maganar sallama wa annabi, kalmar wa yusallimu taslima, malam koma gun malamai su ƙara bayani. Ka je gun masana su gaya ma me Allah yake nufi da ya ce ayi wa manzon Allah sallamawa. Magana ce mai rai, magana ce mai zurfi, magana ce wacce take buƙatar nutsuwa. Za mu zo mu haɗa nan ba don komai ba, don girmama annabi. Duk abin da za a je a faɗa a yi ta faɗa, amma dai idan an tambaye mu me yasa kuke maulidi, muna yin maulidi ne saboda ba'isin ƙaunar annabi. Za ka ji mai ishiriniya ina cewa yujamjimu shauƙan waddumu'u tutarjimu. Za ka ga shauƙin annabi shi yana can cikin zuciya, bai da ikon fitowa ka gan shi ra'ayin aini, amma ina za ka gan shi? Addumu'u, hawayen da suke zuba da ayyukan da masoyin yake yi su suke nuna wannan masoyin manzan Allah. Yanzu in ba mauhiba da sirrin Allah ba, Yanzu wannan bawan Allah ya ce nan gurin ko ya bar duniya kar a saki a yi wani abu da shi, sai dai a zo a yi hidiman manzon Allah nan gurin. Yanzu kai ka san me alaƙarsa da Allah san da ya faɗa haka? Haka kurin zai shaƙi iskar gari ya ce nan gurin kar a yi komai da shi sai a yi wa manzon Allah hidima ce. Saboda haka wato shugaba sallallahu alaihi wasallam, mutane suna jin wani abu ne kurin kaman magana farko, ina magana ta fi ƙarfin haka wallahi. Isa ba abin da ya kamata mutane su dinga yi sai su dinga girmama shi, su dinga sansa, su dinga azzama shi, domin Allah bai yi shi don mutane su yi wasa da shi. Malam shi sa tun ran gini ake cewa tun ran zane ko, to tun sanda ya halice shi sai ya bashi suna Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Haifa in Shehu man Bazalla ya zo zai bayanin fakkin ya aka gina, ta ina aka samu sunan Muhammadu, ina tushiyarsa, daga ainihin wani tushen fi'ili aka samu Muhammadu. Yan larabci yasa aka ce in ma baka iya larabci sosai ba ma ilimin addinin ma ba sanin sa kai ba wallahi. Sai ka iya shi da inna anzalnahu qur'anan da kaji an ce arabiyan ɗin nan fa ba wai wuce za ka yi ba, sai ka dawo ka tsaya ka san me ma'anar da ta sa Allah ya saukar da alqur'ani da larabci kuma i faɗa. Sannan kuma shugabanmu shi annabi ne balarabe, da an masa kirari sai a ce annabiyul arabi, ko annabi ne balarabe. Larabci shine yaren da ya ƙunshi zancen Ubangiji. Duk duniya ba yaren da ya isa ya ƙunshi wannan hidaba rabbaniya sai larabci, yaren da sayyidul wujud zai magana da shi. Tun fa daga nan shi sa sunansa Muhammadu. Yaren da zai magana da shi duk duniya ba yare kamar sa. Garin da ya sauka sunansa Ummul Qura. Garin da ya koma da ya sariba ake ce masa. Ina shiga sai mu garin ya koma rawdatun min riyadil jannati. Ina shiga saboda sunansa Muhammadu, yana hawa taguwa ta yan kwanakin nan da ta kai shi Madina. Tana kai shi Madina ina sauka sai ya ce hallu sabilaha, ku ba ta hanya, kar wani ya ce gidansa zan sauka in ce gidan wani a zo ana rigima, a ba ta hanya kawai ku ƙyale ta fa innaha ma'mura. Yanzu tana magana da Allah ne, za ta nuna inda zan sauka. A ba ta hanya saboda ta ɗauki zatinsa na kwanaki kamar ƙwaya 8 haka ko ƙwaya 9. To ya wacce ta ɗauke shi wata 9 kuma a cikinta, ita kuma ya za a ci mata kenan. Taguwan nan ita ce ta je ta durƙusa ba kowa a kanta ma, saboda sirrin hamdu ya hau kanta, saboda sunansa Muhammadu. Duk abin da annabi ya taɓa shi ya zama mai kyau a rayuwarsa, haka ya rayu. Duk abin da yake lallatacce to a saurara zatin annabi ya shafi abu. Billahi lazi a take zai wasake. Ranar da aka ji fashewa dam a Madina, manyan sadaukai kowa ya shiga gida ya kulle ƙofa, ya shiga ƙarƙashin gado. Ana ɗan fara lekowa sai aka hango shugaba ya dawo akan doki bardan sabab sirri ba komai. Ina cewa lan turahu, kowa ya kwantar da hankalinsa, na je na tabbata ba wata mushkila. To amma sai ke cewa wajadtu hazal farasa baharan, dokin da ije ya dawo din, ya ce dokin nan kogin gudu ne ma. Nawaye? Ya dokin Abu Talha ne. Abu Talha ka zo ga dokinka. Yace wannan ni doki na da yake ciwon kafa baya tafiya ya kusa mutuwa. To shugaba ina jin ƙaran nan da ifito ya ga dokin nan sai hau. Yana hawa Allah yana gyara shi. Ina ya dawo ya zama in kai ba sarƙaƙƙen sadauki ba ne dokin ba zai hau a gurinka ba. Saboda kalbul aini, saboda zatin shugaba haka yake. Wannan ya zo da larura, shugaba idafa shi larura ta kauce.
A zamaninsa wani asibiti ake zuwa? Ai shine maganin komai, shine komai idan ya taso gunsa ake zuwa. Komai komai a wani abu idan ya mushkila ta zo, ya ce a yi gwalalo, sahabbai an kowa an shata masa inda zai haƙe gurin ya mai da shi kamar badala. Aka zo aka ci karo da dutsen kamfa mai tashin hankali, aka ga gurinsa aka koma aka ce su wani sun gamu da dutsen kamfa, wajensu da aka ba su ba zai fasu ba. Yaje ku bari in sauko ina zuwa. Sai gashi ya sauko sallallahu alaihi wasallam. Ce a bashi abin sara, yana sarawa da wata walƙiya ta tashi sai da ta tunkare sama. Shikenan sai alƙali iya ce sai aka dinga ɗiban yashi a gurin kuma. Ya mai da ita yashi. Yadda yake so haka Allah yake yi. Wa inna atina al-mustafa ay kimiyya. Da ya shiga birnin Madina tarar da wani gwalalo'i, wani kududdufi kore fatau. Sahabbai suka ce da shi, ya Rasulullah, wannan kududdufin da ka gani dabbobi ba sa sha, mutane ba abin da ake da shi, ka gan shi nan saboda bala'in tsananin zartsinsa da lalacewarsa. Ma'un ismuhu bai sa wa ma'uhu ujaj. Manzo Allah ya ce a bari in canja masa suna, yanzu sunansa na Umaru, wa ma'uhu azbun. Yana faɗa sai gashi ana ganin ƙasar ruwan kuma. Allah ya canja haƙiƙanin zatinsa daga wata siffa zuwa wata siffa. Shi Allah ya bawa haka. Sadan mutane ba su gane shi ba ne, suke yin waɗansu irin al'amura a janibinsa wanda ba a yin haka a janibin manzo Allah. Akwai yarukan da sai dai ka kyala waɗanda suka san shi su gaya ma ya yarukan da ake yi dangane da shi, kalaman da ake faɗa waɗanda suka shafi zatinsa na musamman ne, ba haka nan kawai komai ake gaya ma ba. Saboda haka shi na Allah ne, na Allah ne. Tun daga ran da aka zo ana cewa Zaid ibn Muhammad, Zaid ibn Muhammad, Zaid ibn Muhammad, malam da sirrin halara ya kishi a kansa. Gashi dai ya faɗa nassan a Qur'ani yana cewa wa azwajuhu ummahatuhum, matan annabi ai iyayen kowa ne. To in dai matan annabi ba haka yake ba, ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum, shi ba baban kowa ba ne. Ku ƙyale in gaya muku shi yadda yake. Ka ce ɗin nan matansa su iyayen kowa ne, shi ka kalle shi ka ce shi baban kowa ne. Allah ya ce ban yadda ba, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Ya ku ji annabiyu aula bil mu'minina nan fusuhim. La hawla wala quwwata illa billah. Bayan wani zance akwai wani, bayan wani ilimi akwai wani. Kar ka yadda ka ce daga iliminka an tike, wallahi ba haka ba ne. Bayan gaban iliminka akwai gaba. Masana kuma sun san da haka. Allah ya ba mu san manzo Allah. Allah ya girmama shi tun da ice masa Muhammadu. Ka duba ayoyin Qur'ani jumlatan abin da suke masa kenan. Wa katub lana fi hadhihi ad-dunya hasana wa fil akhirah inna hudna ilayk. Qala azabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulli shay. Wa yutuna zakata, masu ba da zakka, wallazina hum bi ayatina yu'minuna, da wa'anda suka yadda da ni a zahiri da ya amuruhum bil ma'rufi wa yanha. Ashe ba ma mu Allah yake magana, so yake kawai iya ba annabin sa nan gurin. Ya amuruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'is wa yadhaw anhum israhum wal aglal allati kan da annabi Allah yake faɗa ba. Allah ya zawo ya ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un Nura allazi unzila ma'ahu. Allah ya ce to ni a guna waɗannan ulaika humul muflihun. Ni ban ga wani muflihi, wani mai babban rabo ba in ba waɗannan wanda na nuna wa duniya cewa su suke tare da manzon Allah. Yasa mutane a kiyaye sha'anin shugaba, a so shi don matsayinsa din girmansa. Allah ya bashi martabobi na shimfiɗa farko, ya bashi martabobi na sama-saman nan, Wanda kai a matsayinka na gama gari wallahi baka san su ba, sai ka je gun masana sun gaya ma. Akwai gurin da masana ma za su ce to mu mun san, mu ma ba mu sani ba, makagin ka kai ne ka san wannan abin da kake nufi da shi. To yanzu ka iya sharhi akan wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla, me zaka yi faɗa nan? In ka je ka dawo ma duhu zaka gani, baka komai ba. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara mana sansa, ya ƙara mana imani da shi. Wannan gida Allah ya ƙara masa albarka, ahalin gida duka Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara mana san shugaba. Eh, Allah ya ba mu san annabi, shine sirrin arziki, shine dutsen guga arziki na duniya da na lahira. In ka tsaya da annabi, dukkanin wata gada ta musiba sai ka tsallake ta. Eh, Allah ya tabbatar mana da haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To shehu bazallahi, ni na yi shimfiɗa. To yanzu da gina gidan da komai da komai za ku ji yanzu abin da za a yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.